Ko za ka fara raba mana kwanan ne za ka jira a shafa fatiha? Na jima da fahimtar ka, ko ba Jamila ba akwai wacce kake nema saboda kullum iwar haka baka gida.
Laila, ina ƙara nusar da ke, ni naki ne, ba zan ci amanar ki ba. Kuma ko da zan ƙara aure ba zan munafurce ki ba.
Daga baya kenan.
San ni namiji ne, addini na halatta min ƙaro irin ku uku.
Amma addini bai halatta cin amana ba.
Ke da ci biredin ki kawai. Ruwan kawai ya ishe ni.
A'a, dole ai sai ka haɗa.
A'a.
رضيت بالله ربا وبالإسلام.
Assalamu alaikum. Ina kwana Hajiya? Alhamdulillah. Kina ina? To, shikenan, shikenan, ina zuwa. Wayyo Allah.
Menene kuma?
Hajiya ce ta hanyanta na dawowa gidan nan.
Ban gane ba. Dawowa ko kuma dai zuwa?
Za ta tare ta dawo gidan nan da zama.
Kuma a gidan nan za ta zauna?
Tana da wanda ya fi ni ne?
To, me zai hana ka nema mata wani gurin?
Haba Laila, mahaifiyata ce fa.
Kuma dama ina son zuwa unguwa.
Ina faɗa miki mahaifiyata za ta dawo gida. Ki ce kuma za ki fita.
Ai ba daɗewa zan yi ba. Gaisuwan mara lafiya zan je.
To shikenan. Don Allah da kika je kar ki wuce awa ɗaya ki dawo.
Insha Allah.
Barka da dawowa Alhajin Allah.
Yawwa, barka.
Takawanka lafiya.
Ta lafiya?
Lafiya ƙalau Alhaji.
Masha Allah.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Yawwa.
To.
Saboda ni ba ni da kuɗi, ba za a hidimta mun ba.
Hajiya, me kawo wannan maganan kuma? Yanzu ba gashi na buɗe miki ba? Ke da ki haƙuri mu je ciki ma.
Ina matar gidan ne? Ba ta san zan dawo ba ne?
Hajiya, ita ko ta san cewa za ki dawo. Tunda yanzu haka tana ciki tana shirya miki girke-girke masu kyau.
Girkin kam dole ta mun a matsayina na uwar mijinta.
Hajiya, yanzu dai ki haƙuri. Mu je daga ciki, bari in ɗauko miki kayan naki.
A'a. Me amfani wannan gardin da ka ajiye a gida? Shi zai ɗauko kayan.
Lala, ɗauko kayan na cikin boot.
Sista, ya nake jin hayaniya, su waye ne a gidan? A'a, Hajiya oyoyo.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu. Ai. Sannu.
Ai ba ni da kuɗi. Balle ki san za ku kashe ni ku gaji dukiyata.
Hajiya, ki haƙuri. Ba haka ba ne. Ki haƙuri. Laila, jini fa.
Wannan shine irin tarban da kuka shirya mun kenan?
Ki haƙuri.
A'a, kar ki taɓa ni, kar sani zaki.
Hajiya, ki haƙuri. Laila, ki shiga ki ɗauki ruwa ki kawo mata ta kurkure bakinta. Hajiya, to ki haƙuri. Mu tafi asibiti. Ki haƙuri, Hajiya.
Sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina. Uwar mijina. Sharrin uwar miji ya fi na kishi, ya kar ku Musa zance na, domin na gani a
Ce Hajiya, lallai akwai motar kwambat a gidan nan.
I had a Game of Thrones ma.
Alhaji, ba za a shigo da motar ba?
Bar ta kawai wajen.
Sannu Hajiya. Sannu. Ya jikin?
Yanzu kai Jamilu, banda kai da na haifa, babu wanda zai iya min hidima a gidan nan kenan.
Hajiya, me kika gani?
Jaka na gata nan, inda muka bar ta muka tafi, nan muka dawo muka same ta.
Ki haƙuri. Dista, amma me yasa baka shigar mata da jakanta ba?
Eh, ka yi haƙuri ranka ya daɗe. Gani na yi Hajiya ce in ba ita ta ce a yi abu ba, in kai sai ka ga rai ya ɓaci. Sai sa nake jira idan ta bani umarni sai na shiga. Kai haƙuri.
Yanzu mahaukaciya ka ɗauke ni.
Hajiya, ki haƙuri. Da Allah ka ɗauki jakanta ka shigar mata.
Jaka, bar min jakana.
Hajiya, ki bari mana ya ɗauka miki.
Ya bar min jakana. Bar min jakana.
Hajiya, ya kike jin jikin naki yanzu?
Da sauƙi.
Laila, kin ƙarasa? To san da yi.
Duk da baki marci zuwa na ba, ba zai hana na saka miki da albarka ba.
Ai Hajiya, abin da kike so tamkar umarni ne a gare mu, dole mu miki shi.
Allah ya sa baki dafa min shi salon irin na marasa lafiya ba.
Hajiya, ai sai ma kin ci, za ki bani lambar yabo.
Kar ki cika min baki, na ci na yi abin.
Haba Hajiya, ai ba daga nan ba. In dai Laila ce ta miki girki da kin ci sai kin ƙara wallahi.
To shi kenan, ku tashi ku.
Min ruwa mara sanyi.
Hajiya, ya baki ci abincin da yawa ba?
Ai baki na yadda kika min gyambon nan. Shi ne hana ni cin abinci. Abincin ya yi daɗi kam. Ki je ki ajiye min shi. An ji ba ci.
A'a, wannan ai sai dai mai gadi.
Wannan albazaranci ne. To shi bai da mutuncin da za a ajiye masa kwanansa. Sai wanda aka ce aka rage za a bashi.
Hajiya, baki san gista da ci ba ne kaman gobara, bayi da haƙuri kaman na goye.
Eh to, gaskiya duk wata hanya da zan bi na nuna masa ƙudurina a kansa, na bi, amma ban sani ba, bai fahimce ni ba ko ya fahimce ni ba, ban gane ba.
Amma kuma kika ce bai baki fuska ba.
Daga ƙarshe dai kawai dai murmushi ya yi ya tafi gida. Ya ce mini idan ya samu lokaci zai kawo mini ziyara.
Kuma bai taɓa kamun wata magana makamanciyar wannan ba. Amma ban sani ba ko yana tunanin ta inda zai ɓullo wa lamarin ne. To wai ke yanzu misali, ƙaddara a ce Jamilu ya amince miki. Ta ya za ki ɓullo wa ƙawarki Laila da wannan lamarin da sunan kishiya?
Ai ba na buƙatar amincewarta. Sanin kanka ne, duk wata mace ko uwar da ta haife ta ne ba ta ƙaunarta da kishiya. Kuma idan aka ce uwarta kishiyarta ne, to wallahi sai inda ƙarfinta ya ƙare.
Yanzu ki ƙaddara ke ce a cikin gidan Jamilu, ita Laila take so ta shigo cikin gidan mijinki ta aure miki miji. Shin za ki kula da dangantakar da take tsakaninku ki ba ta dama?
Ba alƙalanci na gayyace ka ba. Abokinka kawai nake so ka cusa masa sona a cikin zuciyarsa.
Ga dukkan alamu kin yi nisa cikin soyayyar Jamilu. Amma ba abun mamaki ba ne ganin yadda tun can alkuki ɗaya ke haska zukatanku.
Ko ni da na haƙura na bata shi, abun bai zamo mini tabo ba. Sai ni da na haƙura na ce za mu zauna tare.
Hello? A bana gida. Yaushe kenan? A'a, ba wai fa na ƙin zo ba ne fa. Ina da damuwanki kawai zo ne. To shikenan, gani nan zuwa. Shikenan.
Dole ne ma Laila ta san cewa tare za mu rayu da Jamilu, ba ita kaɗai za ta more shi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jamila? Ya sannunki. Ya kike? Jamila, sai na ga yanayin da muka yi waya da ke ba haka na zo na same ki ba.
Na jima ina jinya a cikin zuciyata, Jamilu. Ban san ranar da zan warke ba.
Subhanallah. Jamila, kina ɗauke da wannan jinyan tsawon lokaci baki tunkari likita ba?
Jinyata ba ta likita ba ne. Maganinta kalamun bakinka ne.
Ban gane ba.
Ka sani mana, Jamilu, ko ka manta ne, ni da kai ake kira Jamila da Jamilu, a yayin da alkukin zukatanmu suke haskawa tare.
Jamila kenan.
Jamilu, zan ji daɗi a raina da za ka bani dama ta biyu. Da insha Allah kamar yadda zan baka ruwa a baki, da haka zan baka zumar soyayya ta kaɗai.
Amana ta za ku ci?
Laila!
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da ita?
Jishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Jininki ki riƙa min irin wannan abin da kike min ba za ta yi. Yanzu kin gama?
Eh, na gama.
Shi ne a matakin farko mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. Komai tsanani kai sauƙi, kuma dole an kace mata kanwar maki. Rikici Farko na sitatar ake fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki, wannan ne ko kuwa
Na zo ne na gaya maka. Shekaran jiya na yi dare, ka rufe min ƙofa. Sai a gidan ƙawata na je na kwana. To ina so in gaya maka yau ma zan yi dare. Kada ka rufe min ƙofa, idan kuma ka rufe min ƙofa duk abin da ya faru kai ka jawo.
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. Komai tsanani kai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar maki. Rikici kuma farko na sitatar ake fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki, wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Dama malam wata magana na zo maka da shi, ina son mu ɗan keɓe.
Idan na ce ba zan keɓe da ke ba, baiwa Allah na yi daidai. Domin babu haramcin aure tsakanin ni da ke. Inda duk za mu yi magana da ke wanda shari'a addinin musulunci ta amince, to sai a waje irin wannan wanda akwai masu ji akwai kuma masu gani. To tunda ba za mu keɓe ba, kuma nan akwai wasu, kuma a waje ne ba a keɓantaccen waje ba, me zai hana ki fito ki gaya min abin da kike son za ki gani da shi ɗin yanzu a nan?
Shikenan ma bashi kawai. Ina fatan wata rana insha Allahu Allah zai sanar da kai. To na barka lafiya.
To ai ina ganin wannan magana ai babu damuwa ko? Domin sanarwa Allah ɗin da take ambata ai tafi sanarwarta. To muna magana akan rabon gado. Wajibi ne a sami bambanci tsakanin wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar 'ya'yansa, ya zama 'ya'yan nan mata ne, da kuma wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar 'ya'yansa maza da mata, ko wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar ɗa namiji ƙwaya ɗaya ko 'ya mace ko kuma 'ya'ya mata guda biyu. Kowanne a ciki akwai bambanci a tsarin shari'ar addinin musulunci.
Dama baki daina ciwo malam mutunci ba ko? To bari ki ji. Wallahi ni na yi niyyar ci miki mutunci. Don haka ki kiyaye.
Ka ganka? Ka ganka wallahi ka fita a harkata. Ka fita a harkata na gaya maka. Shin malam ɗin nan mahaifinka ne ko mahaifina ne? Malam dai na ga mahaifina ne. Ina ruwanka? Ina ruwanka da harkar mu? Damar sa ido ne yake kaka ƙofar gidan namu kenan. To na gaya maka ka fita a harkar mu, ka bari sai ran da na je gida na tuwa mahaifinka mutunci sannan sai ka zo ka ɗauka mara mataki. Amma malam mahaifina ne. Na gaya maka ka fita a harkata, idan ba haka ba duk abin da ne maka kai ka jawo.
Shi zai yi wuya bai je ba. To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata kanwar naƙi. Rikici kuma farko na cacar baki, fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki, wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Karima, lokaci yayi da zan yi miki aure. So da yawa ina son ki bani lokaci mu tsaya da ke don in gaya miki wannan manufartawa, amma ba na samun lokaci a tare da ke sai ki ce baki da lokaci na. To wannan maganar ita ce nake da buƙatar in gaya miki. Ba daidai ba ne a ce a cikin gida irin wannan, kina yarinya irin wannan, ina uba irin wannan, a ce a kawo wannan munzalin ba ya miki aure ba. Wannan ba daidai ba ne.
Baba kenan, ko kuma in ce malam. Kai lokacin da ya kamata ka yi min aure yayi, ni kuma da za a yi wa auren lokacin da zan yi aure bai yi ba. Kuma fa kada ka yi tunanin na sa lokaci, don ban sa lokaci ba.
Karima, anya, anya Karima, anya Karima, ni na haife ki.
Malam kenan, wannan ai tambayar ka ce, kanka za ka tambaya, ko kuma ka bari in Umma ta dawo ku tambayi juna.
Gaskiya ne, ba ke ya kamata in wannan tambayar ba. Uwarki ya kamata in wannan tambayar, kamar inda kika faɗa. Amma ki sani cewa irin lafazan da suke fitowa daga bakinki kike gaya mun su a matsayin na haife ki, wannan tarihi ne da zai iya bayyana kansa nan gaba. Wajibi ne dukkanin abin da uba ya yi wa ɗansa to ya rubuta ya ajiye a gaba sai ya ɗauki irin wannan abin. Wallahi summa tallahi ba baki ne miki ba, amma wallahi ba za ki taɓa haifan ɗan da zai bi ki ba ko da kare ne.
To, sadaqallahul azim.
Habibu, ya na kanka cikin wani yanayi na damuwa?
Sabo, lokaci yayi da ya kamata in samar wa malam farin ciki. Domin tun da nake da shi, ban taɓa ganin sa a cikin farin ciki ba. Sabida wannan matsiyaciyar yarinyar.
Ta yaya za ka samar wa da malam farin ciki bayan ya daɗe yana fama da baƙin cikin da yake cikin zuciyarsa? Na tabbata malam zuciyarsa ta kasance cikin baƙin ciki, yini yake da kwana da wannan baƙin cikin. Kai, wai tsaya ma tukunna. Habibu, ta yaya za ka samar wa malam farin ciki daga cikin baƙin cikin da ya daɗe yana ciki? Habibu, tafiya za ka yi? Bayan baka bani cikakkiyar amsar da na tambaye ka?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah.
Malam.
Dakata. Na san abin da zaki gaya min. Kina so ki gaya min cewar wani mutum kin yi mafarki da shi ya zo ya burma miki wuka a ciki. Ba haka ba ne?
Haka ne, amma ta ya aka yi ka sani?
Na san wannan abin ne. Ubangiji na mahalicci na shi ya sanar da ni shi a cikin mafarki na. Domin daman al'ada ta ce, duk lokacin da zan kwanta bacci sai na yi addu'a ta Ubangiji Allah ya kare ni, ya kare ni da ni da zuri'ata Kar mu ga wani mummunan wani abu a wannan daren. Sai Allah Ubangiji ya nuna mu. Sannan ki saka a ranki wannan mafarkin da nake baki labari wanda ke kika yi, wanda Allah Ubangiji ya nuna mu, zai tabbata a kanki. Dolen ki ne ki tsaya ki yi la'akari, ki yi izina da wannan abin da zai faru a kanki. Ki janye irin abin da kike wa iyayenki, ko kuma kai tsaye in ce miki ki janye abin da kike aikata. Domin ni ubanki ni ne ba ki ganin mutunci na, ni ne ba ki gani da gashi, kike gaya min magana kowace iri, kike min wulakanci kowane iri a gaban kowaye, a gaban kowace ce, ba kya jin ɗar a cikin zuciyarki na cewa ni ubanki ne. Wannan ya zame miki izina.
Kamar ya baba? Ta ya mafarki zai zamo gaskiya? Mafarki ai ba zai taɓa zama gaskiya ba baba. Dan da mafarki zai zama gaskiya, da mutane da yawa sun yi arziki, wasu kuma da sun mutu. Haka mafarki ba gaskiya ba ne, ina ga wannan abin kawai mafarki ne, ba gaskiya ba ne, ba zai faru ba.
Abin da isa baki fahimci abin da na faɗa ba ko baki gasgata shi ba, saboda ke jahila ce, baki san karatu ba, baki san abin da karatu yake magana a kansa ba. Mafarki, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yayi magana akan mafarki. Ya gaya mana menene ar-ru'yatu salihatu, ya gaya mana menene mafarki wacce take ta shaidani, ya gaya mana abin da za mu yi idan mun yi mafarki irin na shaidan, ya gaya mana irin kalmomin da za mu yi, ya kuma ja
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo, aradu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu dinka?
Dije ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, don Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da bada umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.